Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna a karo na uku game da hatsarin jirgin, wato jirgi mai saukar ungulu na shugaban ƙasar Iran a Sheikh Ibrahim Raisi da wasu daga cikin tawagarsa, wanda adadin mutanen da ke kan jirgin mutum 9 ne, wanda wannan hatsari ya ritsa da wasu daga cikin mafiya muhimmanci na jagororin Iran, kamar da kan shugaban ƙasa, wato ministan harkokin wajen ƙasar da wasu daga cikin jami'an tsaro. A jiya mun gabatar muku da yanda maganganu suke cin karo da juna cewa ko ruwa jirgin ya faɗa ko a'a saukar gaggawa yi saboda matsala da jirgin ya samu saboda wani abu na lalacewar wato kayayyakin jirgin, ko kuma a'a wannan jirgi ya faɗa ne a wani yanki ya ɓata. To a jiya da daddare kamar da muka sanar, an fitar da wato ƙungiyoyi na ceto sama da ƙungiyoyi 60 waɗanda suka kutsa yankuna daban-daban tsakanin ƙungiyoyin ceto na Iran da ƙungiyoyin ceto na ƙasar Turkiya domin gano inda wannan jirgi yake. Sai dai bayan lokaci mai tsayi suna bincike suka fitar da sakamakon cewa kwata-kwata ba a gano inda wannan jirgin yake ba. An dai gane yankin amma babu alamar wani abu a wajen. Wataƙila hakan yana da alaƙa da kasancewar hakan yana da duhu. Har sai da ta kai ƙungiyoyin ceto na Iran sun nemi ƙarin jirgi maras matuƙi daga Turkiya wanda za su ƙara yin tafiya mai nisan zango domin kaiwa ga wurin da sai ganin za su iya hangen wannan jirgi. To daga bisani bayan gari ya fara wayewa, an samu wasu hotuna da aka fitar wanda wato jirage marasa matuƙa na Turkiya suka ci nasarar ɗauko wani abu baki-baki mai duhu-duhu a cikin wani takaitaccen bidiyo, wanda suka ce wannan gurin shine inda jirgin ya faɗa, ko kuma wannan baƙin da ake gani shine hakikanin jirgin Ibrahim Raisi da tawagarsa. Bari mu saka muku bidiyon, sai dai kuma babu wata alama da take nuna cewa wannan gurin akwai mai rai ko mara rai a wajen, amma dai ga jirgin nan dusu-dusu ana iya hange daga tazara mai nisa daga sama. To bayan nan ƙungiyoyin ceto sun sanar da cewa zuwa minti 30 za su kai ga inda wannan jirgi yake. Kuma daga bisani aka fitar da wasu hotuna cewa ga wajen inda aka ga jirgin ya kekkece ya faɗi, duk da yake akwai wasu rahotanni da suke nuna da kokwanton cewa a hotunan da ake nuna hotunan wani tsohon hatsarin jirgin sama ne. To amma dai abin da ya fito daga kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran da wasu daga cikin jami'an gwamnati, wannan shine hakikanin jirgin. In ma an nuna wani hoto ba wannan ba ne wanda muka nuna muku. Wannan wanda za mu nuna muku shine hakikanin jirgin Ibrahim Raisi wanda ya faɗa a wannan yankin. Kuma dalilin wannan mummunan abu da ya faru, gabaki ɗaya mutanen cikin wannan jirgi sun ƙone ƙurmus ta yanda ba ma a iya gane cewa wannan shine wane, wannan shine wane ba. Wanda haka yake ishara, duk da ba a sanar a hukumance ba, da cewa Ibrahim Raisi ya riga mu gidan gaskiya.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka ƙungiyoyin ceto suka kai ga inda wannan jirgi ke bayan shan wahala mai tsananin gaske, wanda abin da ya ba su wahala da dalilai guda uku. Abu na farko, dare ya riga yayi lokacin da suka fara kusantar gurin da abin ya kasance, duhu ba zai ba su dama ba. Na biyu, tun rana hazo ya ba su matsala, gurin yana da yanki ne da yake da yawan hazo, wanda ana ganin gurɓacewar yanayi ma na hazo shine sababa wancan hatsari. Haka zalika, daga cikin dalilan da suka hana wato su ci nasarar kaiwa ga wajen cikin sauƙi, shi kansa yankin da jirgin ya fada yanki ne da yake da yawan ruwan sama da taɓo sosai da sosai, wanda har ta kai wasu suna zargin ma jirgin da ya fada ya nutse ne a cikin laka kamar yadda yake nutsewa a cikin ruwa, ta yadda laka ba za su ta iya bawa wanda yake cikin jirgin ya rayu ba, dole za su mutu. To da ƙarshe dai ta bayyana cewa Ibrahim Raisi ya mutu, duk da yake har yanzu babu wata sanarwa ta kamaimai a hukumance. Ta iya nan da wani ɗan lokaci kankane sanarwa tana iya fitowa. Ina nufin fa daga lokacin da nake magana, amma ta iya lokacin da kake kallo ta ni sanarwa hukumance ta baza ko ina cewa Ibrahim Raisi, shugaban ƙasar Iran, ya mutu. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan yana nuna mana cewa dan adam yana tasa, Allah na tashi, kuma babu wanda ya gagara Allah ya mutu. Duk ƙarfin izzar wani shugaba na Isra'ila ne ko na Amerika ne wanda zai tura aka kashe mutane yana ganin shi isasshe ne, ko na wata ƙasa ne irin su Najeriya da yake ganin zai sawa talaka dokar da ya ga dama, irin wacce Fir'auna ma yake sawa mutane, a tatsa haƙƙin arzikin talakawa, a jefa ƙasa a wahala, a yi kaza a yi kaza. Wallahi idan Allah ya kawo ƙarshen sa lokaci guda ta sababin da zai gagara dukkan ikon wani ɗan adam, duk wani tsaro da kariya ba zai masa amfani ba. Allah kaɗai san adadin tarihin shugabannin ƙasa da gwamnoni da manya-manyan wato ko waɗanda suke da faɗa a ji a duniya, waɗanda suke zama duniya barazana, waɗanda suka buwayi duniya, waɗanda Allah ya ɗauke su akan iska, ya raba su da ban ƙasa, ya nuna musu ikonsa da buwayarsa a sararin samaniya. Da haka shugabanni su ji tsoron Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan duniyar da suke ganin ta, dan an ba su mulki a cikin ta ba hakan yana nufin su yi abin da suka dama ba, ko ba hakan yana nufin su ne kololuwa ba, akwai wanda yake sama da su mai iko akan komai. Da haka cikin 'yan sakanni in Allah so sai gama da mutum. Da haka abu mafi ƙarfi da ya fi bayyana da yake ba a sanar ba, Ibrahim Ra'isi ya riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya sa huta. Da sauran ƴan uwansa da suke cikin wannan jirgi, Allah ya ji kansa ya gafarta musu. Zan so faɗakar a wannan gaba, a wasu sun fara magana gaba da dan me, musamman bayan na saka a group cewa Allah ya ji kansu. Na ga wani yayi magana, wasu sun dan yi magana, ya dan shi'a ga wartacce irin wannan zaka ke cewa Allah ya ji kansa. Ba shakka wannan magana wasu cikin malaman sunna suna ganin cewa idan dan shi'a ya mutu wanda ya gawarta a shi'a ba za a ce Allah ya ji kansa. Kamar daga cikin shi'a ake samu masu wannan fikirar. To amma abin tambaya nan shine, shin wannan aqida din da wannan fahimta din za ta bayar ga haɗa kan musulmai ne ko za ta bayar ga wargaza kan musulmai? Duka daga ɓangarori biyun akwai malaman su da suke irin waɗannan fatoyi. Ina mamaki ta yadda mutum zai tsaurin kai, mutumin da yake kalmar shahada, yake sallah, yake azumi, bai dai jingina kansa da wani addini sai na musulunci ba, ko bai dai amshi wani sunan ba na musulmai ba. Duk sabanin kai da shi saɓani ne akan yana ganin cewa shine akan musulunci ingantacce, kai kana ganin kai ne akan musulunci ingantacce, ba tare da wasu dalilai da suka bayyana a gare ka cewa wannan mutumin yana aikata shirka ba, ko ya bar musulunci ba, ko hujja ta hau kansa cewa wannan mutumin ya gane haƙiƙanin gaskiya amma ya tafi yake abin da ba gaskiya ba ne ba, ka riƙa ƙoƙarin kafirta shi ko jefa shi ma a wuta. Ba shakka wannan kuskure ne. Idan ta bayyana cewa ga wani mutum da yana jingina kai da musulunci ya yarda, ko kuma yana yin abin da haƙiƙanin sa radda ne, kuma ga dalilai sun hau kansa, ya san wannan abin zai cire shi daga musulunci amma ki dainawa, ya nuna cewa ko zai fita din shi ba zai daina ba, ka radda ta tabbata, ko kuma wasu miyagun abubuwa suka bayyana a gare shi cikin ayyukansa suka bayyana a gare ka, to na gurin ka iya bidiyantar da mutum gwargwadon laifinsa. Amma hakan kuma ba yana nufin ka kafirta shi ba, ka cire shi daga musulunci. Har ta kai ga musulmi zai iya mutuwa, ba za ka iya cewa Allah ya ji kansa ba. Shakka akwai shishigi a hurumin Ubangiji subhanahu wataala da wani datti a zuciya wanda zai iya bayuwa ga ainihin wato ko kallon dukkan wanda yake ba tafiya kuɗe ba a matsayin kafiri ko na abu makamancin. In an ce yan shi'a suna kafirta sai Abubakar, suna kafirta Umar, suna kafirta Uthman radiyallahu anhu. Wannan ba zai zama hujja na duk ɗan shi'an ya mutu a ce dan wuta ba ne, ko ba za a ce Allah ya ji kansa ba, saboda ba dukkan ɗan shi'a ne yake wancan zagi ba, sai wanda hujjoji suka kaji daga bakinsa sun yi zagi, to wannan wani abu ne daban. Sannan su kansu masu zagin, malaman sunna ba su haɗa kan cewa zagin sahabbai kafirci ba ne, amma na ɗaya daga cikin manyan kaba'ir. Har ma daga cikin magabata na Imam Malik ne ce in aka ji wani ya zagi sahabbai za a mai bulala, amma ya zagi na Aisha ko wannan ya yarda ne saboda ita Qur'ani ya wanke ta, amma yake tabbatar mata da abin da ala ayi halin akwai maganganu na malamai akai. A taƙaice dai addinin musulunci addini ne da yake da yalwa, yake da faɗi, ba abin da yake cire mutum daga musulunci Sai abin da dama shine shigo da shi cikin musulunci din. A wannan yanayin da ake kashe musulmai ta ko'ina, ba abin da ya kamaci musulmai irin su haɗa kai. Duk irin waɗannan abubuwan na ɓaraka a daina yi, kuma ita mutuwa tana kan wuyan kowa. Idan yau malamin Shi'a ya mutu ko shugaban ƙasa na wata ƙasa ta Shi'a ya mutu, to fa gobe wani malamin sunna zai mutu ko shugaban ƙasa na wata ƙasa ta sunna zai iya mutuwa irin su Saudiya. Ba za ka taɓa jin daɗi ba matsayin kan Ahlus sunna ɗan Shi'a ce Allah ƙara nauyin ƙasa, ko a ce Allah ji kansa ɗan Shi'a nuna kada a ce Allah ji kansa. Zafi zaka ji a ranka, ka riƙa jin cewa duba saboda zafin aƙida suna cewa ma kada a ce Allah ji kan malamin sunna dan ya mutu, ko kuma shugaban ƙasa na ƙasa kaza dan musulmi dan Ahlus sunna ne ba ma za su ce Allah ji kansa ba, sai ka riƙa lissafa wannan a cikin guluwin su. To abin tambaya nan shine, shin kai ka da musuluncin su kenan? Tunda har gashi rashin yi maka addu'a da suka yi wani naka ya mutu yana sawa kana jin kaikayi a ranka. Ke haka kai ma daga ɓangaren Shi'a, in wani cikin Ahlus sunna yake cewa Allah ji kan wani malamin Shi'a ko wani shugaban ƙasa na wata ƙasa ta Shi'a, kana jin kaikayi a ranka da bai faɗa ba, ashe ka da musulmi ne. Domin da Kirista ne wani musulmi zai mutu ki cewa Allah ji kansa, ai ba za ka damu, dariya ma za ka yi. In ma ya ce Allah ji kansa, dariya za ka yi, saboda kai baka ɗauke shi musulmi ba, ka san cewa wannan in ya mai a banza. Amma waɗannan tunda a ƙarƙashin zuciya ku ƙarya kuke, duk kun san ko musulmai ne. Sai ka ga mutum ko da a ce bai ce Allah ji kan wani ba, to shi ma daga nasa ɓangaren wannan din wancan bai ce mai Allah ji kan nasa ba, zai ji ciwo. Ashe faɗin Allah ji kan daga wancan ɓangaren yana da tasiri a wajenka, kai da cewa dan uwanka ne musulmi. Shi yasa da yawa an yi mutuwa lokacin makabarta tana karyata mutane, sai ga da dan Shi'a da dan dariƙa da dan izala da an haɗu wajen yi wa mutum jana'iza. Ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Babu laifi kowa tafi akan aqidarsa, babu laifi a wa juna raddi, kuma ba laifi wanda ya kauce hanya a nuna wa duniya bannar da yake akai, wanda suke zagin sahabban manzo Allah, wanda suka taimaka masa, suka daga darajarsa, suka yada addinin sa, a nuna duniya hatsarin su da barnar da take cikin aqidar su. Domin abin da ke faruwa a Gaza misali, duk waɗannan mayaka na Gaza waɗanda suke sai da ransu domin ceton Gaza, ka riƙa zagin su ka ce makiya Gaza ne, ai ba zai yiwu ba. To ba zai ka zagi sahabban manzo Allah ka ce suna kin musulunci ba bayan sun sai da rayuwarsu akan musuluncin, ka ce suna kin manzo Allah ko sahabbansa ko iyalan gidansa bayan sun sai da rayuwarsu akai, ba zai yiwu ba. Sai a ci gaba da wayar musu da kai akan wannan gurguwar fahimta wanda ila sa gane gaskiya. Amma kafirtawa ba tare da hujjoji da dalilai da su kafirta mutum ba, ina gani yana ɗaya daga cikin manya-manyan kusakure da ake akai. Na kawo masa hujja da maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wacce tana cikin Majmu'ul Fatawa, da aka ce masa me zai ci gaba da masu cewa gwanda ba Yahudi da dan Shi'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce ba zai yiwu a haɗa mutumin da yake yadda da manzancin Annabi ba, yadda Annabi Muhammad manzo ne, ma'aikin Allah ne, da wanda yake ƙaryata Annabi Muhammad yake matsayin sa matsayin makareci, ba Allah ne ya aiko shi ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa da yawa aka samu daga cikin ƙungiyoyin bid'a na 'yan Shi'a da Khawarij ko Mu'tazila ko Sufaye ko ainihin Qadariya su je wani gari su kai musulunci, ko ta hanyar jihadi ko ta hanyar da'awa, kuma a karɓi musuluncin mutane su shiga musulunci, hakan ya zama alkhairi ga musulunci. Yace mutum ya musulunci ya zama ɗan Shi'a ko ya zama Bakhawarije, ya musulunta ya zama Sufi ko zama ɗan Qadariya ko ba Murji'e, ya fa alkhairi da ya zauna akan addinin sa na kafirci. Yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Haka zalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah daga cikin maganganunsa ya ambaci cewa a cikin 'yan Shi'a Imamiyya ana samun mu'minai zahiri da baɗi. Duk wanda yake da ja zan kawo masa wurin.
A shekarun baya na rubutu akan wannan matsala a Facebook, ina martani ga waɗanda suke kafirta dukkan 'yan ɗariƙa saboda abin da Abdul Inyas ya yi na kwaɓa na cewa za su taka wuya, subhanallah. Inda na lazumta wani mai zafin fahimta, mai tsatsauran ra'ayi, hujjoji daga maganin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a lokacin da ya postin, ya ce babu bambanci tsakanin dukkan 'yan ɗariƙa da 'yan haƙiƙa da waɗanda ba 'yan haƙiƙa ba. Da to ai ko 'yan Shi'a ba za ka masa kuɗin gora ba. Dole ne akwai mu'minai a cikin su waɗanda suka kauce hanya suka faɗa ramin zagin sahabbai saboda jahilci ko kuma ta'awili, to balle kuma sauran sufaye. Na kawo masa daga cikin wato littafin Majmu'ul Fatawa juz'i na 13 shafi na 96. Haka zalika magana tana nan cikin Minhajus Sunna na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah juz'i na 2 shafi na 452. Duka a cikin nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tabbatar da cewa a cikin Shi'a akwai waɗanda suke yada addinin musulunci kuma a amfana da aikin da suka yi. Bari mu karanta wacce magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah daga rubutun da na yi. Allah masa rahama yake cewa wa qad dhahaba kathirun min mubtadi'atil muslimina min ar-rafida wal jahmiyya wa ghayrihim ila bilad al-kuffar. Da yawa daga cikin 'yan bid'ar musulmai daga cikin rafilawa da 'yan jahmiya da wasunsu sun je garuruwan kafirai. Kula fa a nan cai min mubtadi'atil muslimin, daga 'yan bid'ar musulmai. Kenan musulmai ne ba arna ba ne. Kuma ya ce minar rafida, daga cikin rafilawa. So ya rafilawa waɗanda ke nasabta ƙiyayya ga sabon annabi, har wasun su ma suke kaiwa ga sizagi, subhanallah. To amma dai bai kafirta waɗannan ba. Yake cewa daga cikin 'yan bid'ar su ana samun waɗanda suke zuwa garin kafirai, fa aslama ala yadayhi khalqun kathir, a hannunsu sai a samu mutane da yawa sun musulunta, wantafa'u bi zalika, kuma su amfana da haka. Ma'ana su waɗanda suka musuluntar, mutum ya karɓi musulunci hannun 'yan Shi'a ya shigo musulunci kuma ya amfana da musuluncin.
Ya karɓi musulunci a hannun Bajahame, ya shigo musulunci kuma ya amfana da musuluncin. Wasaru muslimina, sai suka zama musulmi su waɗannan da suka musuluntan, mubtadi'ina, amma yan bid'a, saboda hannun yan bid'a suka musulunta, za su koya dora su akan aqidu irin nasu. Yace huwa khairun min an yakunu kuffaran, wannan ya fi alheri da a ce sun zama kafirai. Wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 13 shafi na 96. Haka zalika an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah game da me zai ce game da masu cewa wai gwanda Yahudawa da yan Shi'a. Sai yake cewa kullu man kana mu'minan bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fa huwa khairun min kulli man kafara bih. Yace dukkan wanda ya imani da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi ya fi alheri daga wanda ya kafirce masa. Wa in kana fil mu'mini bidhalika naw'un min al bid'ah, ko da ku a ce a cikin wannan mu'minin da wanda ya imani da manzo Allah akwai nau'i na bid'a. Dan ka gane me yake nufi sai ya ce sawa'un kanat bid'atul khawariji wa shi'ati wal murji'a wal qadariyya aw ghairihim, duk ɗaya ne. Shin bid'ar khawarijawa ce? Su khawarijawa makiya Sayyidina Ali ne. Wa shi'a ko kuwa bid'ar yan shi'a ce, wal murji'a da murji'awa da qadariyya wa ghair aw ghairihim. Qadariyya ba su ne yan qadariyya ba, qadariyya waɗanda suke cewa ba su yarda da kaddara ba. Duk da kafircewa kaddara fa kafirci ne. To amma saboda da yawa daga cikin su wasu tawili yake ɗiban su, wasun su jahilci, da haka hujja ba ta tsaya a kansu ba. Da aka ce da yawa daga cikin su, wato duk wanda ya imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin waɗannan ƙungiyoyi na Shi'a da Khawarijawa da Qadariyya da Murji'awa ya fi alheri daga wanda yake ba bai yi imani da musulunci ba. Kaga ba zai taɓa yiwa ka haɗa shi da Bayahude ba. Da haka duka wannan dalilai akan cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah baya kafirta 'yan Shi'a yanke, kamar yadda baya kafirta Khawarijawa da Sufaye yanke. A'a, ana kafirta wanda hujja ta tsaya a kansa ne, wanda ta tabbata cewa yana yin kafircin ko yana yin shirka kuma ga dalilai ƙarara ya gamsu ya watsi da su. Wanda hujja ta kansa shikenan. To amma kai kuɗin goro akan mutum dan ya jingina kansa da wata tafiya ba tare da hujja bayyana ba, ba shakka yi wa addinin Allah. Wannan magana tana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 35 shafi na 201. Haka zalika yayin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kafirta 'yan Shi'a Ismailiya, waɗannan Ismailiya din Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce zindiƙai ne, munafikai ne, amma 'yan Shi'a Imamiyya sun fi su alkhairi sosai da sosai a cikin Sheikhul Islam. Saboda 'yan Ismailiya kamar da na faɗa suna cewa ma ba annabi, suna kore manzanci daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan arna ne kafirai, kuma suna jingina kansu su da musulunci. To amma waɗannan 'yan Imamiyya Sheikhul Islam Taymiyyah ce sun fi su alkhairi. Ibn Taymiyyah Al-Harrani alaihi rahmatullah, bari mu ji maganarsa. Allah ya masa rahama yake cewa wal imamiyyatu lithna ashariyya khairun minhum bi kathir. 'Yan Shi'a Imamiyya 'yan 12 sun fi su alkhairi da yawa. Yace fa innal imamiyya ma'a farti jahlihim wa dalalihim, domin 'yan Shi'a Imamiyya tare da yawan jahilcinsu da batansu da bid'o'insu, fihim khalqun, daga cikinsu akwai masu yawa muslimuna musulmai ne, batinin wa zahiran, zahiri da batini, laisu zanadiqa munafiqin, ba zindiƙai ba ne munafikai, lakinnahum sun yi jahilci, wa dallu sun bata, wa taba'u ahwa'ahum sun bi soyayyen zuciyarsu.
Sai dai
Dubi ɗayan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa 'yan Shi'a Ismailiya kafirai ne, sabanin 'yan Imamiyya da yawa daga cikinsu musulmai ne zahiri da batini, ba zindiƙai ba ne ba kuma munafikai ba ne, tare da batan da suke akai. Ya tabbatar musu da bidiyoyinsu. Da haka wannan shine adalci, ka aje mutum a makamin da yake, amma ka ɗauki mutum daga mukaminsa na musulunci kai shi wani mukami na kafirci ba tare da hujjoji bayyanannu ba, ba shakka wannan gulwi ne a cikin sha'anin addini, kuma kalmar tana iya koma
Wannan magana tana cikin Minhajus Sunna na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah juz'i na 2 shafi na 452.
Sannan mas'alar bin wanda ba dan ahlus sunna sallah ba, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar da hakan cewa addini bai hana ka bi wanda yake wato ba ahlus sunna sallah ba, ya zama kamar dalili mai raba gaddama tsakaninmu da masu waccan fahimta. Allah ya masa rahama yake cewa idza kana al-imamu qad rattabahu wulatul umuri, idan liman ya kasance shugabanni ne suka nada shi, wa lam yakun fi tarki salati khalfahu maslaha, ko babu wata maslaha da za ta sa a bar sallah a bayan sa, ma'ana kamar maslaha ta sa a kibin sa sallah dan ya gane kuskuren sa ko na abu makamancin haka, babu maslaha cikin hakan. Bal ma idan an fahimci rashin bin shi sallah zai ƙara janyo rabuwar kai ko zai haifar da wata fitina, ya ce fa huna laysa alaihi tarku salati khalfahu, a nan bai halatta akan mutum ba, ba dole ba ne mutum ya bar sallah a bayan wannan mai bid'a din. Yace bali salatu khalfal imam al-afdalu afdal, khalfal imam al-afdal afdal, wato bin yin sallah a bayan al-imam al-afdali afdalu, wato yin sallah akan imamin da ya fi lada ya fi falala ya fi. Wa hadha kulluhu yakunu fi man zahara minhu fisqun aw bid'a, duka wannan fa ga wanda wata bid'a ko fasikanci bayyana a gare shi ne, tadhharu mukhalafatuha ko tudhiru mukhalafataha lil kitabi wa sunna, bid'a da take bayyana sabawata da kitabu da sunna, ka bid'atir rafida wal jahmiya, kamar bid'ar rafilawa da yan jahmiya. Yana magana ne akan yan Shi'a.
Rafilawa masu zagin sabon bid'ar su da kuma jahmiyawa masu ƙaryata sifofin Allah, a kansu ma yake magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Da haka idan wannan limamin aka ga cewa shine limami wanda yake yafi ilimi, yafi iya karatun Alƙur'ani, ɗabi'unsa, wasu dalilai suka sa shine yafi kyau da cancanta da limanci, shugabanni suka naɗa shi, ko da ɗan Shi'a ne, ko da barafile ne, ko ba da ba jahami, to bin sa sallah ya halatta a bisa maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sannan cewa sabali salatu khalfal Imam al-afdali afdalu, yin sallah bayan limamin da yafi shine yafi. Yace wa hadha kulluhu yakunu fi man zahara minhu biɗa fisqun, wannan duka zai kasance hatta cikin wanda fa wani fasikanci ya bayyana a gare shi, aw biɗa ko biɗa tudhiru mukhalafataha lil kitabi was sunnah, wadda biɗarsa take tabbatar da ta saba sunna da alqur'ani, ka bid'atul rafida, kama bid'ar rafila 'yan Shi'a masu zagi, wal jahmiya da jahmiyawa. Duka waɗannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nuna cewa akwai yanayin da bin sallah ya mafi saboda fifikon wannan imamin akan waninsa, shine ce me bal salatu khalfal Imam al-afdali afdalu. Wannan shine shi magana. In kuma ka ce ma al-imam al-afdali afdalu ana nufin imamin da yafi falala saboda wancan Ahlus sunna ne, wannan mai biɗa ne, abu wanda yake mai sunna din shi yafi abu mai biɗa din. In ba ka ce haka, to shikenan dai mu dawo kan cewa ya halatta bin dan wanda yake dan Shi'a mai barafile sallah ko bajahami da sauransu, sai dai idan akwai wata maslaha da za ta sa kada bi shi sallah. Dan me zai halatta abu dan Shi'a sallah in yana ɗaukar sa kafiri tantagarya? Ba inda zai ce ma abu bai Yahude ko Kirista sallah. To saboda haka duka waɗannan dalili ne muke kawo su, tare da cewa kowa riga ya san mu zahiri da baɗini Ahlus sunna ne, kuma kowa ya san rubuce-rubucen wajen martani ga 'yan Shi'a. Haka duk sanda za mu yi magana akan su muna faɗin abin da muka san kuskuren su ne da ɓatan su ne wanda ya kaucewa sunna, kuma a kullum muna waye musu da kai, muna nuna musu falala da darajar sahabbai domin su dawo kan hanya madaidaiciya. To amma hakan ba zai hana mu tabbatar da abin da yake shine gaskiya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Ita ma wacce magana wacce muka ambata tana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 23 shafi na 354. Duka wanda yake so ya gani yana iya bibiya. Kuma na yi rubutu na musamman akan haka wanda kwafin rubutun ne yanzu na haska muku. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah baya kafirta dukkan yan Shi'a, a'a, yana kafirta waɗanda hujja ta tsaya kansu, waɗanda suke ƙudurci aƙidu na kafirci da sauransu ne. Amma yin kuɗin goro kuskure ne. To bisa wannan, idan har Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce a cikin shi akwai mu'minai zahiri da baɗini, sabanin 'yan Ismailiyya da zallan munafikai da zindiƙai, saboda su 'yan Ismailiyya suna inkarin manzancin Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, amma 'yan Shi'a Imamiyya ce a cikin su ana samun mu'minai da zahiri da baɗini, kawai wani abu ne na jahilci da su ko wani abu na tawili da sauransu. To idan wannan ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ta za a wani gida za ka sa Ibrahim Raisi? Haka sauran 'yan Shi'a da wani ya mutu cikin su ba za ka iya cewa Allah ya kansa ba. Menene zai tabbatar ma da cewa yana cikin waɗancan waɗanda suke kafirce irin 'yan Ismaili, ko suna cikin halakakkun Imamiyya, ko suna cikin waɗanda mu'minai ne daga cikin 'yan Imamiyya amma suka samu zamiya? Da haka dole ne mutane su riƙa sara suna duban bakin gatari. Wannan magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce, ba magana ta bace, dan ma kada wani ya jefe ni da shi an ci ko yin tasahulanci game da lamarin 'yan Shi'a. Ba wanda muke fata sama da a gane gaskiya, ba zai kuma yi mutum ya fahimci cewa gyara kake masa ba matuƙar ka riga ka kafirta shi. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik.